بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 242 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Yau za mu tashi farkon aya ta 243. Kafin haka ko waɗansu 'yan tambayoyi da wata faɗakarwa. Tambaya ta farko, wani littafi ne wanda aka wallafa cikin harshen Hausa, aka sa masa suna Ƙuri'ar Annabawa, daga shugabanmu Nabiyullahi Daniyalu alaihi salam, kuma wanda za a yi amfani da shi ko za a yi amfani da ita ɗaya bayan ɗaya, wato littafi da na duba. Don wata yar uwa ta aiko cewa da Allah in duba yana da amfani ko baya da amfani. Baya da wani amfani ko na sisin kobo. Karerai ne a ciki da aka yi wa Allah, aka yi wa manzon Allah. Kowane annabi an ba shi wani sahami ko wani aro ko kibiya wanda wai za ka rintsa idan ka sai ka Tanko duk shafin da ka Tanko, to sahamin Annabi Dauda, sai ka buɗe ka ga me yake ciki. Sahamin Annabi Yusuf, idan hannunka ya fada kan sahamin Annabi Yusuf sai ka bincika ka ga me aka yi. Wani mutum ne aka so Kurmi a Kano ya buga shi. Duk karerai ne a cikin, ma anzalallahu bi amin sultan. Dan babu yanda za a yi mutum ya iya sanin gaibin abin da zai faru gobe ko jibi sai Allah madaukakin sarki. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Saboda haka lalle ake yayi irin waɗannan littattafan, ba su da wani amfani. Mai tambaya ta biyu wata baiwar Allah ce take cewa a taimaka mata da addu'a domin suna ta fama zuwa kotu akan rabon gado, ga alama mijinta ne rasu ko mahaifinta, kuma suna ta zuwa kotu su je su dawo har yanzu an kira gadon su. Muna taimaka miki da addu'a Allah sanya imani a cikin zuciyar alƙalin ya raba muku huta, domin ba a san a yi jinkirin rabon gado in ba wata matsala ta faru ba, kamar matsalar cewa kila ya zanto cikin matan da mamaci ya bari akwai mai juna biyu, ana so a ga me za ta haifa, ko kuma ya kasance cewa akwai bashi a kan shi na mutane, ko shi ma akwai bashin da yake da shi a wurin waɗansu mutane, ana ƙoƙarin a harhaɗo kawunan kuɗaɗen da yake bi, ko kuma shi a harhaɗa wanda yake bi. Wannan ne kawai ke sa a yi jinkiri, amma in banda wannan kuskure ne abin da waɗansu alƙalai suke na rashin raba gado su yi ta wahalar da mutane. Allah ya tsare mu. Mai wannan kuma yana tambaya ne kan tawassuli. Ya kawo aya, to yadda ya rubuta kenan, ba wai da aya take ba. Shi ya ce ittabi'u sabila man anaba ilayya, ayar kuma wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun cikin suratul Luqman. Gurgurdan abin da ya fahimta cikin wannan ayar tana nuna halaccin yin tawassuli da waɗansu bayan Allah, waɗansu salihai, waɗansu waliyai. Ka ce ya Allah ka bani kaza dan wali wane, ko albarkacin shehi wane, ko albarkacin wane cikin waɗansu salihan bayi na yanzu ko waɗanda suka mutu. To amma ayar ba haka take nuna ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Ma'ana irin yadda ya koma zuwa gare ni kai ma ka dawo zuwa gare ni. Irin yadda ya kadaita ni da ibada kai ma ka tsayanta ni da ibada. Irin yadda ya bi umarni na kai ma ka bi umarni na. Irin yadda ya hano daga abin da na hana shi kai ma ka hano daga abin da na hana shi. Wannan shine fassarar ta tafi sabilillah wanda babu wani magudi a ciki. Amma ba za a kafa hujja da ita ba wajen cewa wannan na nufin ga wani shehi ya bi Allah kai kuma ka bi shehin. Irin yadda ya bi Allah kai ma sai ka bi Allah. Irin yadda ya bi manzon Allah kai ma sai ka bi me? Ka bi manzon Allah. Irin yadda ya so manzon Allah kai ma ka so manzon Allah. Amma ba wai kai ka so shi shi ya so manzon Allah ba. Kai ka roƙe shi shi ya roƙi Allah ba. Kai ka bi shi ya biyayya ga Allah ba. Kai ma zaka so Allah, zaka so manzon Allah, zaka biyayya ga Allah, zaka roƙi Allah. Wannan shine ka'ida ta koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganar tawassuli cewa mun sha yin maganar tawassuli. Wato tawassuli ana yi ne da ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu. Ko mutum ya yi tawassuli da imaninsa, ya halatta ka yi tawassuli da imaninka, sai ya Allah dan imani na da kai, dan imani na da littafin da ka saukar shine alqur'ani, dan imani na da annabawanka da ka turo mubashirin wa munzirin.
Ka biya mun buƙata kaza, ka tsare ni daga abin iri kaza, ka ni'imta ni da kaza. Wannan tawassuli ne da imani. Hujjar wannan cikin suratu Ali Imran: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Wato ayar abin da suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, mun ji wani mai kira wanda yake kira zuwa ga imani, shine annabin da ka turo mana, an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku ya ku mutane, fa amanna, don haka sai muka yi imani din. To a sanadiyar imanin nan, faghfir lana dhunubana, gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kankare mana wato ainihin kurakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, samu ko ka karɓi rayuwarmu tare da al-abrar, bayin ka masu da'a a gare ka. Kaga a nan tawassuli ne da imanin su, innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana. Da suka yi imani sai suka yi tawassuli da imanin. Na biyu, yin tawassuli da sunan Allah ko sifarsa. Ubangiji ta ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Ubangiji ta'ala yana da sunaye mafiya kyawu, ku roke shi da su. Ka ce ya Allah dan sunanka Ar-Rahman kai mun rahama, ya Allah dan sunanka Al-Ghafur kai mun gafara, ya Allah dan sunanka Al-Hakim, dan sunanka Al-Alim. Kowane suna cikin sunayen Allah ya halatta kai tawassuli da ko kai a haɗe, ya Ubangiji dan sunayenka mafiya kyawu, sufofinka mafiya kamala, domin waɗannan sunayen naka masu tsarki kai mun abu kaza, kai mun abu kaza. Kuma ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak. Wannan hadisi ya dace da waccan aya ta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, da Allah ce ku roke shi da su, sai manzon Allah yayi a aikace, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, ina mai yin tawassuli da dukkan sunan da yake naka ne domin biyan bukatata. Tawassuli na uku shine ka yi tawassuli ga aikin ka na da'a, jihadi, biyayya ga iyaye, taimaka ma gajiyayyu, in har waɗannan ɗin ɗabi'unka ne, taimakawa gajiyayyu, taimakawa marasa lafiya, jin kan marayu, in duk wannan na cikin halayenka ya halatta ka yi tawassuli ne. Manzon Allah ya nuna haka cikin hadisin mutane guda uku da kogon dutse ya rufe da su. Ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da gujewa zina da yayi, ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da biyayya da yawa mahaifansa, ɗaya daga cikin su yayi tawassuli da rikon amanarsa. Suka roki Allah, kowa ya roki Allah da wannan abin yayi tawassuli da shi. Manzo Allah ce sai dutse ya buɗe, suka zo suka fito suka yi tafiya. Wannan hadisi yana dan a kusa ma Imam Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin. Tawassuli na huɗu shine sai kai tawassuli da addu'ar wani bawa na gari. Kaga idan an ce addu'ar wani bawa na gari, yana raye kenan. Sahabbai sun kasance suna tawassuli da addu'ar manzon Allah lokacin rayuwarsa, kamar yadda wani sahabi ya shigo, manzon Allah na hudubar juma'a ya yanke shi, ya ba shi labarin ruwan sama cewa ya yanke, ga wahala ana ciki, dabbobi na mutuwa, abinci yayi kaɗan. Manzon Allah ya ɗaga hannu, kafin ya sauke hannunsa sai ga girgije, kafin ya gama huduba sai ruwan sama ya sauka, har mako guda ruwa yana sauka. Da wata juma'a ta dawo kuma sai ga wani ya shigo. Waɗansu malamai ko suka nuna wancan na farko ne, waɗansu malamai suka nuna wani mutum ne na biyu. Sai manzon Allah ruwa yayi yawa, gidaje suna rushewa, ana ta rusau. Manzon Allah ya daga hannu sai Allahumma hawalaina la alaina, ya Ubangiji a kai gefen mu kuma banda mu. Dan da nan sai gari ya washe, ruwa kuma ya tsaya. To kaga nan tawassuli da addu'ar salihin bawa kenan. In ko salaha ne ai ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya bar duniya, tunda ba a tawassuli da gangan jikinsa, sai Umar dan Khattab ya jagoranci mutane suka tafi wajen Abbas baffan annabi, kamar yadda riwaya ta nuna cikin Bukhari. Suka yi tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib. Umar dan Khattab kansa yake cewa ya Ubangiji, muna roƙonka da mu yi tawassuli da annabinka lokacin yana da rai, yanzu ko da baya da rai gashi za mu yi tawassuli da baffan annabinka. Abbas yi addu'a, Abbas yi addu'a, suna cewa amin, Allah ya sauka musu da ruwa.
Inda a ce da gangan jikin annabi ake yin tawassuli, kawai a ce Allah saukar da ruwa dan annabi, to ai annabi ba kamar mu ba ne ba, ba bambanci lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa. Domin Ubangiji ta'ala ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Kowane annabi inda za a buɗe cikin kabarinsa za a same shi kamar ranar da aka fidda shi. Ƙasa ba za ta ci namansa ba. Saboda haka gangan jikinsa bai lalace ba, tsararre ne sallallahu alaihi wasallam. Inda ana tawassuli da zatinsa ne da sai su yi. Amma Umar da ya tawassuli da zatin annabi sai ya tawassuli da addu'arsa a lokacin rayuwarsa, da yake yanzu baya cikin halin rayuwa, baya yi wa yin tawassuli da addu'arsa, sai aka yi tawassuli da addu'ar wa baffansa, shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Wannan shine abin da yake rangada ɗau a fili cikin Sahih Bukhari. Banda waɗannan nau'ikan tawassuli, duk wani tawassuli da zaka yi to sunansa bid'a. Ka ce ya Allah dan Annabi Musa, ya Allah dan Annabi Isa, ya Allah dan mala'ika Jibrilu, ya Allah dan ɗakin Ka'aba, duk wannan bid'a ne. Ya Allah dan Annabi Muhammad, ko ka ce dan albarkacin Annabi Muhammad, duk bid'a ne. Ba wai annabin baya da albarka ba ne, shine ma yafi kowa albarka. Dan lokacin rayuwarsa idan yayi aski, sahabbai wa wasan sumar da aka aske daga kan manzon Allah suke dan su mata mai albarka. Ruwa idan ya rage, manzon Allah wa wasu ake wa zai sha. Kai ruwan alwalarsa ya kai matsayin da ba a zubarwa, wani lokacin sai su tara masa a cikin daro ko kwano ko roba ko wata kwantena yayi alwalan a ciki dan aiwa wasan shanye wannan ruwan alwala din, saboda ya taba jiki mai albarka. Kaga a nan babu shakka dangane da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan kace ya Allah dan albarkacin annabi, albarkacin annabi ai nashi ne shi annabin, kai ba za a ɗauko albarkarsa ba a baka. Albarkarsa da za ta na su zuwa gare ka in ka bi sunnarsa, sai ka samu lada na kayi aiki irin aikin annabi. Amma ba albarkarsa da ta shafi addu'arsa wani aikinsa ka ce kai kuma a baka wannan ba. Da haka ya kamata mutane su gane wannan. Dai idan ka ce ba a yin wannan sai ce ka gansu ba ma sa san annabi. Mu ko mun tabbatar cewa Ahlus sunna su suka fi kowa ƙaunar annabi a duniya. Dan Ahlus sunna da suke karanta hadisin annabi, motsi ka dan qala rasulullahi sai ku ce me? To amma in ba Ahlus sunna ba ko sai dai a karanta wani littafi na mafarki, littafin karamar wani waliyi, a yi shafi biyar ba ambaci sunan manzon Allah ba. Mu ko motsi kaɗan bini bini qala rasulullahi, bini bini an Abi Hurairah qala rasulullahi. Allah ko waye masoya annabi kenan. Dan haka ya dan uwa ya kamata ka fahimci wannan, dan a cikin bayaninsa ya nuna yana son ya fahimta. Kuma da Allah duk wanda zai rubuto tambaya wanda akwai ayar Alqur'ani a ciki kuma bai haddace ta ba ko ya haddace ta bai iya rubutunta ba, dan Allah ya buɗe Qur'ani ya duba ya rubuta ta ya kwafo ta, a madadin ya rubuta da ka ya kuskure kuma ya da'awar cewa ayar Alqur'ani ce. Na saba mutane a Kano, duk wanda ya tambaya inda ya rubuta ayar Qur'ani ba daidai ba na ansawa, sai zanto na daftarwa a gare shi. In yana son ya rubuto ayar Qur'ani wadda zan ansa to sai ya rubuto ta daidai, wato mahaddaci ne shi ya saba, ko ba mahaddaci ba ne ya buɗe ya kwafo. Amma kawai ka rubuto wani larabcin ka ce qala Allah ta'ala, zan ce a'a babu wannan a cikin Alqur'ani, sai in ajiye. Tambaya ta ƙarshe, hukuncin cin naman kare shin halal ne ko haramun? Ko kuma me kawo me da me naman kare ko kuma? Naman kare haramun ne, haramun ne, baya cikin manzon Allah ce dukkan abin da ke zi makhlabin min at-tayri wa zi nabin min as-siba haramun. Duk abin da yake da fikoki da yake farauta da su, kaman kare, kaman damusa, ba suna da fikoki hakoran da nan gefe masu ƙarfi kaman kura da suke farauta da su ba, to duk abin da yake da wannan haramun da cin namansa, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In hai mamaki ma a ce wai ana tambaya kare ya halatta ko bai halatta. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kaulan wannan tambayar ta ku sai gobe. Wai tambaya game da wata takardar da take ta yawo dangane da menene 11 September, cewa mu'jiza ce ta Alqur'ani abin da ya faru na 11 September, wannan sai gobe. Wannan kuma wani wando tun jiya aka nuna mun shi, ana sayar da shi a kasuwa cikin kayan gwanjo, amma da sunan Allah karara a jiki, wanda ya kamata a nisance shi. Wurin wannan bakin za a ga alif lallam haƙuri, ina jin kyamara ba za ta iya ɗauka ba, amma duk wanda ya zo nan gurin zai iya karanta shi, don haka ya kamata a faɗa.
A ce ana sayarwa da 'ya'yan musulmi irin wannan wanduna da sunan Allah don wulaƙanta sunan Allah, mutum ya sa ya riƙa zama a kai, ya barci a kai, ya shiga ban ɗaki da shi. To kaga akwai hatsari ƙwarai da gaske. Da haka mu rinka lura dangane da kayayyaki da za mu rinka saya muna sawa, musamman kayayyaki na yayi irin wanda suka shafi zamani, musamman kuma irin wanda suke kamanceceniya da kaya irin na arna. Ya kamata duk mu faɗa ko da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Da haka duk wanda ya ga irin wannan sai a ƙwace a kona, shi da abin da yake mafi dacewa. Allah ya tsare mu. Za mu tashi aya ta 243. Mai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Alam tara ila allazina kharaju min diyarihim, shin baka yin duba zuwa ga mutanen nan da suka fita daga cikin gidajensu, wahum ulufun, su dubbai, ba wai 1000 ba. Uluf jam'i ne na alaf, alaf jam'i ne na alf. Idan an ce alf 1000 kenan, alaf dubbai, kuma uluf ya zama dubbai ɗin dubbai kenan. Yan har ya halatta a faɗi hakan a Hausa, to wannan shi ake nufi. In ko bai halatta ba dai kun fahimci saƙon da nake son isar. A taƙaice dai uluf jam'ul jam'i ne. Waɗansu kuma suka ce uluf ai daga mu'talifuna, wa hum ulufun ai mu'talifuna, suna haɗe, suna tare da juna, kamar da Allah ce wa allafa baina qulubihim law anfaqtum ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. At-ta'lif shine mutane suna tare da juna, suna haɗe, suna jere. Kharaju min diyarihim, sun fita daga cikin gidansu, wa hum ulufun, su dubbai, hazar al-mauti, dan gujewa mutuwa. Baka da labarin waɗannan mutanen? Akan ce alam tara kan abin da ka riga ka taɓa sani. In ka riga ka taɓa sani, sai ya zanto kiranka ake zuwa ga yin mamakin halin. Ko a ce alam tara zuwa ga abin da baka taɓa sani ba. In baka taɓa sani ba, sai ya zanto so ake a ilmantar da kai dan ka ɗauki darasi. Da haka in ya tabbata manzon Allah ya san waɗannan mutane kafin saukar masa da wannan wahayi na suratul Baqara, to yanzu ana kiran shi ne dan yayi mamakin kissar. Ta yaya za a yi ɗan adam ya guje wa mutuwa? Ina za ka shiga ka gudu? In ya zanto bai taɓa sanin su ba, sai ya zanto kiran shi ake zuwa ga ya san labarin. Shi yasa alam tara ila tara din yake yin ta'addi da ila domin ma'anarsa alam tanzur. Duk inda ya zo cikin Alqur'ani da ila yake yi, wato bai taɓa yin ta'addi ba da abin da yake wato ainihin ba ila ba, sai a wajen Alqur'ani mai girma. Alam tarani, alam tarayani kullama ji'tu tarikan wajadtu biha tiban wa in lam tutayyibi. Yace alam tarayani a madadin alam tara ya ilayya kullama ji'tu tarikan wajadtu biha tiban wa in lam tatayyibi. Ma'ana alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut fa qala lahum Allah, sai Allah ta'ala ya ce da su mutu, duk ku faɗi ku mutu. Ba sun fita ba don su guje wa mutuwa? Sun fita don su guje wa mutuwa, sai Ubangiji ce mutu, ku faɗi ku mutu. Duk suka faɗi suka mutu gaba ɗaya. Kalmar mutu din, domin al'amarin Ubangiji idza arada shay'an inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da Allah ya ce kun, kafin kaula sun da rufa ya daure no ara abin ya faru. Baya bukatun ɗaukar lokaci. An ce kun ne dan a yi mana kwatance, amma ba dan abin yana ɗaukar lokaci ba. An gane ko? Sun ma'ayahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su. Abdullahi dan Abbas ya nuna an rayar da su ne a sanadiyar wani annabi da ya yi musu addu'a. Ya zo ya wuce ya gansu halin da suke cikin, roki Allah ya rayar da su. Wannan asar na Abdullahi dan Abbas in ya tabbata daga gare shi kamar da Ibn Kasir ya faɗa, to ya zanto asar ne mauqu, dan bai yi rafa'insa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum, thumma ahyahum, sannan daga baya Ubangiji ta'ala ya rayar da su bayan sun mutu din. Walakin inna Allah la zu fadlin ala nas, lalle Ubangiji ta'ala ma abucin falala ne ga mutane. Walakin aksara an-nas la yashkurun, Amma da yawa daga cikin mutane ba su yi wa Allah godiya bisa ga falala ɗin da yake ba su, imma falala ta lafiyar jiki, imma falala ta ilimi, imma falala ta wadatar dukiya, imma falala ta yawan ƴaƴa da dangi. Duk wannan dangi ne na falala wanda kowane ɗaya idan Allah ya baiwa mutum, ana buƙatar mutum ya zama mai godiya ga Allah. Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi mana dan yaɗa kalmar Allah. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun wato ainihin masani ne. Wato sai ya zanto faɗin Allah ta'ala wa qatilu fi sabilillah, umarni da yin yaƙi a cikin wannan ayar ya nuna ayar da ta wuce a baya mutanen can da suka gudu jihadi ne suka gujewa. An fahimta ko? Kuma ayar tana ba mu darasin cewa ashe gujewa mutuwa ba ya da magani in dai mutuwa din ta zo. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahidu. Wanda ma bai mutu da takobi ba zai mutu haka kawai a gida a kyauta. Ta'addadat al asbab, sababban mutuwa din ne suka sha bamban. Wani ya mutu a filin yaƙi, wani ya mutu a hatsarin mota, wani ya mutu a wani wurin daban ba wannan ba. Amma fal mautu wahidu, mutuwa dai guda ɗaya ce, duk inda ka je sai ta riske ka. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin wata ganuwa mai ƙarfi wadda aka zagaye da katanga, aka sake zagayewa, aka sake zagayewa, to mutuwa dai za ta iya zuwa. Idan haka sai aka yi umarni da jihadi dan a nuna cewa kar ku tsoron mutuwa, a'a ku rinka yin jihadi, don tsoron mutuwa baya sa mutum ya iya gujewa mutuwa din. Tsoron mutuwa baya sa mutum ya guje wa kadarin Ubangiji da ya kaddaro na lokacin mutuwar dan adam. Shine wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki dan yada kalmar Allah, wa alamu anna Allah samiun alim, ku sani Allah mai ji ne kuma masani ne. Sai ce
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai baiwa Allah rance kyakkyawar rance? Faɗin cewa a baiwa Allah rance wannan buga misali ne, ba wai dan Allah yana da bukatuwa zuwa ga wani abu na ɗan adam ba. Yahudawa da ba su fahimci saƙon ba sai suka ɗauka Ubangiji ta'ala talaka ne, su ne mawadata, domin mai neman rance babu ce ta sa ya nema, wanda aka nema a wajensa shi kuma wadatarsa ce ta sa aka je wurinsa ɗin. Sai suka jingina ma Allah talauci. Allah ce laqad sami Allahu qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ubangiji ya ji zancen mutanen nan da suka ce wai Allah talaka ne mabukaci ne, su su ne mawadata. Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa dan ai musu hisabi akan su ranar tashin kiyama. Wa qatlahum al-anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu rubuta ko tuni mun rubuce kisan da suka rinka yawa annabawa ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu zuqu azabal hariq, za mu ce da su ku ɗanɗani azabar wuta a ranar tashin kiyama. To amma a nan gurin Ubangiji ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, ba wai dan tabbatar wa kansa talauci da cewa ko mawadata ne ba. Ka'idar shine ku ne talakawa mabukata, shine mawadaci. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Amma dan buga misali ne da kusanto da nesa, dan a nuna maka cewa abin da duk zaka kashe dan yaɗa kalmar Allah za a mayar maka kayanka kamar yadda wanda ya yi bashi yana sa ran a mayar masa kayansa. Ba hasara kai ba, ba wai dan Allah talaka ne ko wadata ba, za a mayar ma irin yadda ake mayarwa wanda aka karɓi bashi wajensa. To bambanci ma da wanda aka karɓi bashi a wajensa a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Fa yudha'ifahu, sai Allah ya ninninka masa adha'afan kathira, ninki mai tarin yawa. Ninki mai tarin yawa har zuwa nawa? Har zuwa ninki 700. In dai dukiya ce da aka kashe dan ɗaukaka kalmar Allah, dan jihadi. Saboda ayat da za mu je kanta nan gaba kaɗan da darasin gobe ko jibi, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah, misalin kowace naira ɗaya da mutum zai ciyar, Ko kowace dala ɗaya da mutum zai ciyar, wato kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya da mutum ya shuka. Ya shuka ta sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Jikin kowace zangarniya aka samu ƙwaya 100. In ka haɗa 100 nawa kenan? 700. Shine mafi ƙarancin ninka maka da za a yi kan kowace dala ɗaya, kan kowace naira ɗaya, in dai ta zanto fi sabilillah. Abinda zai shiga cikin ma'anar jihadi, abinda zai shiga cikin ma'anar yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, in dai mutum zai ciyar, to wannan shine matsayinta. A ninka ma sau 700. Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa sama da 700 ga wanda ya ga dama. To a nan gurin sai ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, zai ninninka masa ninka mai yawa. A can sai bayanin ninkawar mai yawar shine 700 zuwa sama da 700. To amma fa wannan ga wanda ya kasance ya bayar da kyakkyawar rance. Abin da nake da kyakkyawar rance, dukiyar da zaka cire zanto an same ta ta hanyar halal, kuma sannan lokacin da ka ciyar da ita ka ciyar da ita da kyakkyawar niyya. Wannan shine zai tabbata akan ma'anar manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasana. Al-qardu al-hasanu, dukiya ta halal, kuma aka ciyar da ita da kyakkyawan niyya, domin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Baka yi nufin riya ba, baka yi nufin yabo ba lokacin da zaka kashe dukiyarka dan yada kalmar Allah a banka. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Karka ɗauka cewa kashe dukiya shi ke kawo talauci, kuma kar ka ɗauka cewa kame hannu da yin rowa shi ke kawo wadata. Sai Allah ce wallahu yaqbidu, Allah ne ke kame dukiya daga wanda ya so, wa yabsut, kuma sannan shine yake shimfiɗa ta yalwata ta ga wanda ya so. Wa ilaihi turja'un, kuma ya zuwa gare shi za a komar da ku a ranar tashin kiyama don yi muku hisabin ayyukanku. Sai Allah ta
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila, shin baka da labarin waɗansu tawaga ko waɗansu jama'a min bani Isra'ila, cikin banu Isra'il, waɗanda suke dangantuwa zuwa gidan Annabi Yaqub alaihi salam, min ba'di Musa, waɗanda tarihinsu ya zo ne bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam, iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka faɗa wa annabinsu da aka turo musu. Anan haka Allah ya ce iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce da annabinsu ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, turo mana wani sarki, kafa mana wani shugaban runduna ko kwamanda, nuqatil, da za mu tafi mai yaƙi, fi sabilillah, tare da shi don yaɗa kalmar Allah. Ba a faɗi sunan annabi ba. Idan kuka duba cikin littattafai za su yi ta ƙoƙarin kawo su, waɗansu su ce Shamun ne, waɗansu su ce Hizqil ne, waɗansu su ce wane ne, dukkan su zantuka ne waɗanda babu hujja a kansu. Domin shi Shamun ko a ce Yusha, waɗanda suka ce Yusha ne, ai Yusha ya yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Waɗannan mutane kuma kissarsu ta zo bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salam da lokaci mai tsawo. Ibn Kasir ya ce ba ma lokacin Annabi Musa ba, har ma sai da Annabi Dawud ya shuɗe, don Annabi Dawud ya zo bayan Annabi Musa alaihi salam. To kaga an samu lokaci mai tsawo kenan bisa ga wannan tarihi da Ibn Kasir ya ambata. Dan haka dai wani annabi ne wanda Allah bai so ya bayyana wannan sunansa ba, ba kuma ta yadda za mu bi mu iya gane wani annabi ne sai ta fuska sahihiya ta wahayi. Allah ko bai sanar da mu ba cikin Qur'ani, manzon Allah bai faɗa mana ba cikin abin da ya inganta na hadisansa. Kuma dama Allah ya riga ya faɗakar da mu cewa annabawa da manzanni da ya kawo cikin Alqur'ani ba dukansu ba ne yayi bayanin sunansu, waɗansu an yi bayanin sunansu, waɗansu an bar su a jumlace ba tare da fayyace sunayensu ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Cikin su akwai wanda mun labarta maka su, akwai wanda mun labarta maka su. Dan haka irin su sai dai mutum yayi imani da su a jumlace.
Tuna abin da ya faru ga waɗannan tawaga cikin Banu Isra'ilawa, yi duba zuwa ga kissar. Idan ka taɓa sani da, kalli kissar mana karo na biyu don ɗaukan wa'azi a cikinta. In baka taɓa sani ba, saurari abin da za a faɗa ma don ka fahimci darasin da ke. Mutane ne cikin Banu Isra'ilawa suka zo suka samu annabin, suka ce kawai yaƙi muke so mu tafi, mu ƴan jihadi ne, a sa mana wani shugaban yaƙi mu tafi. Qala, sai ya ce da su, hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Shin kuna da tabbas cewa in an shar'anta muku, in an wajabta muku yaƙin nan, ba za ku ja da baya ba ku ki zuwa yaƙi? Kalu, sai suka ce da shi, wa malana Allah nuqatilu fi sabilillah? Yau me ya shafe mu, me zai hana mu fita yaƙi dan yaɗa kalmar Allah? Ai so muke mu je mu yi shahada, so muke mu yaɗa addinin Allah a ban kasa. Wa qad ukhrijna min diyarina, bugu da kari ma gashi an kore mu daga cikin gidajenmu. Abokanan da muke son a sa mana komandan yaƙi mu je mu yaƙe su, su ne fa suka kore mu daga gidajenmu, suka tilasta mu yin hijira. Wa abna'ina, sun raba mu da iyalinmu, ƴaƴanmu. Wannan shine abin da suka faɗa. Allah ce falamma kutiba alaihimul qitalu, yayin da aka wajabta yaƙi din akan su, tawallau, sai suka juya bayan suka ki shiga. Illa qalilan minhum, sai ƴan kaɗan kaɗai daga cikin su ne waɗanda suka tsaya tare da wannan annabi ko kuma tare da kwamandan yaƙin da annabin ya tsora musu. Su ne kaɗai ƴan kaɗan, amma mafiya yawa duk sun ja da baya sun gudu. Yasa galibi mai da'awar jihadi jihadi, idan jihadin ya zo sai ka ga ya gudu. Amma wanda ya fahimci jihadi ta hanyar ayoyin jihadi cikin Ali Imrana, a cikin Ali Imrana na'am, da cikin suratul Baqara, da cikin suratul Anfali, da cikin suratul Tauba, da cikin suratul Muhammad, da cikin suratul Fatih, da cikin suratul Ahzab, kaga yayi wa jihadi kyakkyawar fahimta kenan. Ya fahimce shi dangane da Kitabul Magazi da ke cikin Sahih Bukhari, ya fahimce shi a cikin littattafan sunna. To wannan sai ga shiri yake, baya faɗa, shiri yake. Sai ranar jihadin ya faru, to nan ne za a gane mazaje na gaske ba mazare ba. Waɗanda ko yan jihadi jihadi galibi ba sa shiri, ba sa tanadi. Allah ko ta yi walau aradul khuruja la addu lahu udda, inda da gaske ne sun yi da suna son su yaki, da sun yi tanadi, ba wanda ya sani, a ɓoye a gidansu. Sai ranar da suka ji an yi kiran sallah ba lokacin sallah ba, to sun san jihadi za a. Haka ne ko ba haka wani ba? Ranar da aka kiran sallah ba azhar ba, ba la'asar ba, ba magariba ba, to ai kowa sun kenan, ma'ana ka fito da shirinka. Waɗanda ba su da shiri sai ga suna juye juye, suna kyakkyafta ido, ba su san me za su yi ba kenan. Walau aradul khuruja la addu lahu udda, da sun yi shirin tafiya yaki, da sun yi tanadi tuntuni. Walakin kariha Allahum bi'asahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idina. Ubangiji ta'ala bai so wato ainihin yaƙi in bi'asahum zaburarsu, da haka ba sa zabura, ba sa motsa jiki, ba sa tanadi. Fasabbatahum, Allah madaukakin sarki ya sa sun zama ragwaye masu kiwuya. Wakila sai a ce da su uku doma alqa'idin, ku zauna tare da masu zaman gida, mata ku yi gadi, mu kan mun tafi sai mun dawo. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum, yayin da aka wajabta yaƙin akan su sai suka ja da baya, sai ɗan kaɗan cikin su su ne kawai suka fito. Wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da azzalumai. Sai Allah ce
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su, inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, Ubangiji ta'ala ya turo Talut ya zanto shine sarki akan ku, shugaba akan ku ko kwamandan yaki da zai muku jagora. Shi Talut din a lokacin ba annabi ba ne ba, ma'ana an turo shi dan ya zame musu kwamandan yaki ne. Allah ya zaɓe shi matsayin shine shugaban yaki. Kalu, sai suka ce, Allah ya kunu lahul mulku alaina, kaga ba nubuwa ba kenan, ta yaya za a bashi mulki akan mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu ko muka fi cancantar mulki sama da shi. Wa lam yu'ta sa'atan min al mal, ba a bashi yalwar dukiya ba.
Haka kawai sai ya zama shugaba a kanmu bayan talakan talau ne, bai da komai, bai gaji sarauta ba, bai gaji mulki ba. Ta yaya za a ce Talut kuma shine shugaban mu? Kaga kan garewa ta farko kenan. A yi lokacin ba su ayyana cewa wa za a turo mana ba, ta suka a tura mana kawai ko ma waye. Yanzu an turo sun fara ja da baya kenan. Qala, sai Allah ya ce da su, ko kuma shi annabin sai ya ce da su, inna Allah astafahu alaikum, lalle Allah ta'ala ya zabi shi Talut akan ku, ya shugabantar da shi akan ku, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, wa zadahu ya kare shi bastatan da yalwa, fil ilmi wajen ilimi da sanin ya kamata, wal jismi da kuma lafiyar jiki, gabbai kenan, lafiyayyin gabbu. Dama shugabanci, kowane irin shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Akwai shugabancin da yake bukatan ilimi mai yawa, akwai shugabancin da ba sai da ilimi da yawa ba, akwai shugabancin da yake bukatan lafiyayyun gabbu, akwai shugabancin da koda gabban mutum ba su da lafiya zai iya yi. Da haka dai kowane shugabanci akwai abin da ya dace da shi. Yanzu kwamandan yaƙi alal akalli yana bukatan waɗannan ababe guda biyu: yana bukatan ilimin yaƙi, adab na jihadi, ya san dubban jihadi, idan za a kai farmaki dawa ake kashewa, da wane ne ba a kashewa a cikin yaƙi, kuma waɗanne irin alamomi ne za a lura da su wanda in sun sojoji sun siffanta da su akwai alamun nasara, dan ya zabure su, ya zaburar da su wajen siffantuwa da waɗannan siffofin. Waɗanne irin alamomi ko siffofi ne wanda in har aka same su sun yaɗu cikin sojoji, to akwai alamar wannan ƙasar ko za ta yi yaƙi ba za ta ci nasara ba. Dan a tsarkake soja daga irin waɗannan ɗabi'un bara gurbin halaye. Kuma menene dabaran yaƙi, yaya za a yi a ci nasara, idan kuma an tsare ku ta ko ina, yaya za a yi a gudu a je gida lafiya? Duk wannan yana cikin abin da ake so wajen sojan yaƙi. Khalid bin Walid yaƙin da ya fara yin fice a cikin sa ghazwatu Mu'ta. Ghazwatu Mu'ta kuma ba nasara aka ci ba. Manzon Allah kafin ya tura sahabbai sai ya ce da su, na naɗa muku Zaid bin Harisa, idan har an kashe shi yayi shahada, to shikenan sai ku zaɓi Ja'far ibn Abi Talib ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada sai ku zaɓi Abdullah ibn Rawaha ya zanto shine shugaba. Idan yayi shahada to shikenan musulmai su zaɓa wa kansu wanda ya fi cancanta. Manzon Allah yana zaune a Madina, an tafi can ƙasar Rumawa, tafiya kusan tota ɗaya tsakanin inda annabi yake da inda ake faɗa din, ko dai kwanaki masu yawa ko da ba su kai wata ɗaya ba. Manzo Allah yana Madina, Ubangiji ta'ala na nuna masa me ke faruwa a filin yaki. Yace da sahabbai, ga Zaid bin Harisa kan tuta a hannu. Sai ce ayya, yayi shahada. Amma Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tuta, ayya, shi ma yayi shahada. To ga Abdullah ibn Rawaha can, ayya, shi ma yayi shahada. Sai manzo Allah ya shiru zuwa ɗan lokaci kaɗan, sai ce to ga tuta can za ta faɗi can. Sai ce laqad akhadhaha sayfun min suyufillah, wani takobi cikin takubban Allah ya tafe tutar, shine Khalid bin Walid. Da ya karɓi tuta ya ɗaga ta sama yayi kirari, duk sojoji suka dawo ƙarƙashin sa. Ya duba ya ga taron Romawa sun nunka su yawa, ya ga in ya tsaya za a yaƙi nan duk za a yi hasarar sojojinsa. Sai ya shirya makidar yaƙi, sai da ya fita da soja, ko asarar soja ɗaya bai dawo da su Madina lafiya. Dan a sake sabon shiri a koma. Aka sake sabon shirin da aka sa Usama ibn Zaid, kuma aka je aka ci nasara. Ma'ana soja ba wai ya ci nasara ba ne kawai soja, a yadda zai ma ya gudu shi ma soja ne. Idan an tare nan an tare nan, wani irin makircin aikin soja zaka yi ka fitar da sojojinka, ka rage adadin gawa a cikin sojojinka, kar gawa ta yi yawa, shi ma aikin soja ne. To kaga kenan akwai ilimi a aikin soja. Wannan mutum ba zai karanta wannan ba sai ya karanta magazi Rasulullah, yaƙoƙin da manzon Allah ya cikin Sahih Bukhari. Mutum ya karanci yaƙin Badar, ya karanci Khandaq, ya karanci wato ainihin Hunain, ya karanci wane ne yaƙoƙi daban-daban. Sannan musamman kuma ya zo futuhat da aka yi musamman na lokacin Umar dan Khattab, yadda aka karya daular Farisawa, yadda aka karya daular Romawa. Mutum ya karanci yaya gazotul Qadisiyya, wani irin karan batta aka yi a wajen. Akwai wani kwamandan soja, ina jin ko a Syria ko a Egypt, wannan yaƙin ya ɗauka, gashi dama soja ne na zamani, ya fitar da littafi guda akai Harbul Qadisiyya. Mutum zai sha mamaki ya karanta wannan. Duk sojoji yanzu sai sun zama almajiranka in ka karanta wannan. Amma illar ku kuna karanta hadisi ne don neman tabarruki ba don ai aiki da shi ba. Allah rufa mana asiri. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi dan ya zama shugaba akan ku, ya kare shi fil ilmi wajen yalwar ilimi na sanin yadda za a yi yaki, wal jismi da lafiyayyen gabu. Wannan shine shugaba da ake so, komanda a wajen yaki. Akwai lokacin da kuma abin da ake buƙata Kila wannan ya zanto wannan shine siffar ta wadda ta fitowa. Kaga ba yi maganan qiyamul layl ba, duk da cewa qiyamul layl tana da muhimmanci. Ba yi maganan azumin Litinin da Alhamis ba, duk da cewa yana da muhimmanci. Ba yi maganan kaza ba, yi maganan kaza ba, duk da cewa kowanne yana da muhimmanci. Da akwai lokacin da zaka ga wani jarumi har jarumi, amma rago ne wajen ayyukan ibada. Kamata yi da yayi ibada dan ya samu kamala, amma rashin yin sa baya fitar da shi daga cikin sahun jarumai in za a je yaki. Shi yasa aka tambayi Imam Ahmad bin Hanbal cewa mutane ne guda biyu, ɗaya ga kiyamun laili, azumin Litinin da Alhamis, amma rago ne. Ɗaya fasiki ne amma kuma jarumi ne. Cewa zaka sa a cikin rundunar yaki dan ya zama shugaba? Yace ku kawo mun fasiki, shi zan nada, fasikancin sa shi ya shafa, amma ƙarfin sa kuma sai mu amfana da shi. Amma in kun kawo mana mai kiyamun laili, kiyamun laili sa ta tasa sai ta shi kadai, raunin sa kuma ya jawo mana, ko ba haka ba? Wallahi dole zai ta sani da dan yanzu akwai da dama waɗanda in Allah ya arzuta su suna azumin Litinin da Alhamis, suna duk ababai ne masu kyau, kira'ar Qur'ani da menene, to amma sai ga rago ne to wani ɓangaren. In ga wani wanda yake mai ƙoƙari to amma bai kai su wajen salaha ba, shi bai damu da azumin Litinin da Alhamis, daga Ramadana sai Ramadana kawai, ba ruwan shi da sauran wani azumi. To amma sai ka ganin kamar wani mujrimi ne, kanin Fir'auna ne kawai, tunda shi bai zama su ba. Wannan kuma kuskure ne. Za ka amfana da ƙarfin shi idan kuna da irin waɗannan cikin sojoji, cikin 'yan sanda, cikin 'yan custom, 'yan immigration, cikin 'yan jarida, cikin wane ne, duk waɗannan wakilan ku ne, su musulmai ne kuma musulmai ne. Ɗara su da kuka yi ta wani ɓangare, su ma za a zo ranar su sun ɗara ka ta wannan ɓangaren, ko ba haka wani ba? Akwai wani aikin liman ne zai, akwai wani aikin da ɗan jarida zai, ko an ba liman an ce zo ga gidan rediyo kai, ba zai iya ba, ko ba haka ba ne ba? Sai kawo labari na minti 30, a cikin isar da wani sako na rabin minti, wannan saƙon dai shi aka kawo, wancan duk rufewa aka yi, an yi mukaddama, an yi khatima, amma a tsakiya saƙon yake, ba wanda ya fahimta sai masu hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma za a yi wannan idan an sami yan jarida masu kishin addini, an samu sojoji masu kishin addini, an sami kowa da kowa mai kishin addini. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu falsatan fil ilmi wal jism, wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Ubangiji ta'ala yana bayar da mulkin sa ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Ubangiji ta'ala mai yalwa ne ko masani ne. Sai Allah.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم.
Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin sai ce da su, inna ayata mulkihi, alamar cancantar Talut ya zama shine shugaba akan ku, an ya'tiyakum tabutu, za ku ga wani akwatin nan da aka ƙwace muku shi ya dawo gare ku, akwatin da fihi sakinatun min rabbikum, a cikin sa ne natsuwar ku take daga wurin Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma a cikin sa ne za a samu ragowar abin da Annabi Musa ya bari da iyalin gidansa, wa alu Harun, da abin da Annabi Harun ya bari da iyalin gidansa, tahmiluhu mala'ika, mala'iku za su zo suna ɗauke da shi. Wannan tabut kistoci sun zo masu tarin yawa dangane da labarinsa, amma galibin su Isra'iliyat. Idan mutum ya ɗauki littafin al-Isra'iliyat wal mawdu'at fi kutub tafsir na Muhammad Abu Shuhba, zai ga yayi bayani mai kyau a ciki wajen tace abin da shine zai fi dacewa da zahirin Alqur'ani da kuma abin da yake bara gurbi ne, sannan babu wani abin da yake gaskata shi cikin Alqur'ani ko kuma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana maganan girman akwatin cewa ya kai zira'i 2 ko kuma ya kai zira'i 5, tsawonsa ya kai zira'i kaza, duk wannan ba su da cikin Qur'ani. Ko wannan akwati iri na abu kaza ne, ga bayanin na katako ne ko na ƙarfe ne, ko ga abin da aka yi shi da shi, duk wannan ba bayanin su cikin Alqur'ani ko hadisi. Wani akwati ne da dadde a wurin su wanda Annabi Musa alaihi salam ya bar musu. Shi kuma a lokacin Annabi Musa littattafan at-Taura ko takaddu na at-Taura da aka rubuta waɗansu ɓangarori na at-Taura don karantar da mutane su ake ajiyewa. To da haka sai zanto Banu Isra'ilawa a cikin tarihinsu wannan akwatin na da muhimmanci. Ko an fita yaƙi, shugaba yakan fita ne da wannan akwati. Da ya ga suna nema su gudu, sai ya ɗauki akwatin ya ajiye a gabansa. To idan ya ajiye a gabansa fa, to kowane Bayahude, kowane dangin kai gidan Banu Isra'il ba sa gudu, ko da za su kare sai sun tsaya.
Dan suna ganin abun kunya ne a ce an ƙwace wannan akwatin an tafi da shi. Shi kuma sai fito da shi ya ajiye, ma'ana in kun yarda abokin adawa zai ɗauka ya tafi da shi garin su. Kayan gadon ku na tun lokacin annan Musa a ce an ƙwace yana garin wani, ai kun ji kunya. To sai lalacewa ta zo wa banu Isra'ilawa, har aka zo aka samu sarakunan daga cikin sarakunan duniya wanda suka zo suka yaƙe su, suka fatattake su, suka ƙwace wannan akwatin suka tafi da shi. To yanzu da suka zo suna son su yaƙi a karo na biyu, sai Ubangiji ta'ala ya sa wannan annabin ya naɗa musu Talut. Kuma annabin ya ce da su alamar Talut shine shugaba, dan ku sake sakankancewa, dan ku yanzu kuna cewa wai Allah ya kuna lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal, wai ta yaya za a bai shugabanci bayan bai da dukiya bai da kaza? Gashi ko an ce inna Allah astafahu alaikum, Allah ne ya zaɓe shi. To alamar ku gane Allah ya zaɓe shi, akwatin nan da abokanan adawa suka ƙwace muku, za ku ga an ɗauko shi an zo an kawo an ajiye a ƙofar gidansa ko a gaban shi Talut. To sai ku gane ashe Talut din zaɓi ne na Allah, sai ku rusuna ku bi abin da Allah ya ce. Ina fatan kun fahimta. To sai aka ɗauko wannan akwatin, mala'iku suka ɗauko shi, ba a ganin mala'ikun amma ana ganin akwatin gashi nan kamar ya taho daga sama. Ya zo aka ajiye shi a gaban Talut yana gaba, duk da suna nan. Suka ce to mun sallama kan da yau lallai shugaba ne akan mu kuma zaɓi ne na Allah. Shine nan Allah ke ce musu inna ayata mulkihi, ta harshen annabin kenan, inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Abinda ake nufi da sakina, shi ma waɗansu malaman tafsiri tun daga wajen sahabbai da tabi'ai an ruwaito maganganu masu yawa akan su. Waɗansu ce sakina wani tsuntsu ne na zinari, waɗansu ce sakina kaza, duk wannan ya saba wa zahirin Qur'ani. Sakina irin wanda Allah yake saukarwa mummunai a lokacin yaki, fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatu allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Kaga sakina ta zuci kenan, an gane ko? Irin wannan ce ake magana, fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-malaika. Inna fi zalika, lalle a cikin haka din, la ayatan, akwai aya a zahiri, lakum gare ku, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'mini. Sallatin.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talut bil junudi, yayin da Talut ya fita bayan gari, bil junudi, da rundunar yaki, fasala bi ma'ana kharaja. Qala, sai ya ce da su inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Ubangiji ta'ala zai jarrabe ku da wata korama da za mu bi ta wajen ta yanzu. Malaman tafsiri sun yi ta ƙoƙarin bayyana wata korama ce, waɗansu ce shine naharul Urdun, wato koraman nan ta Jordan wadda take to ta Palestine har ta shiga Jordan, yanzu kuma ta shiga ta cikin Isra'il. Waɗansu ce kaza, waɗansu ce kaza. To duk wannan an gina shi ne kan cewa shin waɗannan mutane a ina ne suka rayu, ina ne gurbin su ko wurin zaman su a duniya? Waɗansu sun ce a Azru'at cikin ƙasar Sham, waɗansu suka ce a Iraki ne, waɗansu ce a ina ne, a ina ne, duk dai inda aka ce nan ne garin su ko wurin zaman su ko wannan gulbin ko korama da aka faɗa ta gari kaza ce, dukkan shi baya da asali ta hanyar Qur'ani ko hadisi ingantacce. Kuma ba manufar kissar shine a karantar da mu ina suka rayu ba, manufar kissar mu ga ɗabi'unsu da halayensu mu koya, ba ruwanmu daga garin su. Ballantana mu ce ai yan garin mu ne ko ba yan garin mu ba ne, kabilar mu ne ko ba kabilar mu ba ne, launin fatan mu ne su ko ba launin fatan mu ba ne ba. A'a, darasin kawai ake buƙata. Ina fata an fahimta. Kuma a gane wannan wani kogi ne dai, inna ya ce da su inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku da wani kogi, za mu fita jikin sa yanzu. Faman shariba minhu falaysa minni, dukkan wanda ya ɗebi ruwan wannan kogin ya sha to baya tare da ni. Wa man lam yut'amhu, dukkan wanda bai sha ba fa Fa innahu minni, to wannan yana cikin runduna ta wanda za mu tafi yaƙi da su. Illa man istarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya kamfaci kamfata ɗaya da tafin hannunsa, to wannan na iya yafewa. Amma wanda ya sha sama da kamfata ɗaya ta tafin hannunsa, to ba zai iya jurewa kishirwa ba, don haka ne ba zan iya tafiya da shi yaƙi ba. Wato kaga soja akwai bukatan a yi masa horo, a ba shi atisaye na musamman ta yadda zai saba da wahala. In ba haka ba, an fita daga gari ana cikin kishirwa, an zo ta teku kan ai kowa zai sha ruwa, an zo bakin kogi ya kamata kowa ya sha. Shi kuma sai ce to alamar kun cancanta ku bi ni, kar wanda ya sha wannan ruwan sai fa tafin hannu ɗaya. Duk wanda ya ɗauki tafin hannu ɗaya ya sha, to shikenan sai zo mu tafi. Wanda ko ya sha sama da haka, to shikenan ba zai zauna tare da ni ba, sai ya koma gida. Allah ce fa sharibu minhu, gaba ɗayan su sun suka sha daga cikin wannan koramar, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan ɗin cikin su to ne ba su sha ba. To waɗanda suka sha sama da tafin hannu ɗaya ya ce ku koma, ba zan tafi da ku ba. Waɗanda ba su sha ba ko suka sha tafin hannu ɗaya kaɗai, ya ce to ku ne abokanan tafiyata. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, yayin da ya ƙetare wannan teku ko wannan gulbi, shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, wanda ba su sha ba ko suka sha tafi ɗaya kaɗai, kalu, sai su sauran suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. A yau kam in ma da mun bi su, ba mu da iko wajen fuskantar Jalut da shi da rundunarsa. Wato Jalut shine shugaban waɗancan kafiran da za a yi yaƙin, Talut kuma shine shugaban waɗannan mummune kenan wanda annabi ya naɗa a kansu. Wato waɗanda suka faɗi wannan magana su ne wanda suka sha ruwan, su ne suka ce yau ai in ma mun bi ku yau ina za mu iya yin faɗa da Jalut, rundunarsa tana da yawa, mu ko ƴan kaɗan ne ba mu kai su yawa ba, suna da tanadi, mu ko tanadin mu bai kai nasu ba. Su sun manta da cewa sunnar Allah subhanahu wa ta'ala shine baya taimakon gaskiya wai dan yawan mabiyanta ko dan yawan tanadin mabiyanta, yana taimakon gaskiya dan sunanta gaskiya, ya karya ƙarya dan sunanta ƙarya. Duk wanda ya tunanin cewa za a ci nasara ne a wajen yaƙi lokacin da sojojin musulmi suka tsara na kafirai yawa, tanade-tanade da kayan faɗa na musulmi suka tsara na kafirai yawa, to ya jahilci ma hakikanin yaƙin musulunci. Hakikanin yaƙin musulunci shine abin da za mu karanta nan gaba, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan. Hakikanin yaƙin musulunci shine bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Ka'idar kenan, in akwai imani akwai tanadi, ko da tanadin bai kai na kafirai ba, sai imanin ya zanto shine cikon da kuke da shi wanda kafirai ba su da shi. Ina fatan kun bayyana. Su suna ganin suka ce la taqata lil yawm Jalut wa junudihi. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, sai waɗanda suke da yaƙinin cewa lalle za su gamu da Allah, wanda suka yi imani kenan. Azzannu a nan bi ma'ana al-yaqin. Wara al-mujrimuna an-nara fa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa, ay ayqanu annahum muwaqi'uha. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, ay an ayqantu anni mulaqin hisabiya. Azzannu bi ma'ana al-yaqin. Qala allazina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, waɗanda suke da tabbas a cikin zukatan cewa za su haɗu da Allah, sai suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Kam min fi'atin qalilatin, da yawa za ka ga wata rundunar yaƙi karama, ghalabat fi'atan kathiratan, za ta rinjayi rundunar yaƙi mai yawa, bi idnillah, da izinin Ubangiji. Wallahu ma'as sabirin, Ubangiji ta'ala na tare da masu haƙuri. A wajen yaƙi dole sai an jure wa haƙuri, yunwa, kishirwa, tafiyar ƙasa, wahala, ƙura, turnikewan hayaki, duk waɗannan suna buƙatar haƙuri. Wanda baya da haƙuri sai ya gudu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Da haka manzon Allah da adadin mutane 310 ya rinjaye rundunar kafirai a yaƙin Badar su wajen 900 zuwa 1000. Shine ma Albara ibn Azib yake cewa da yawa daga cikin sahabban manzon Allah wanda suka halarci yaƙin Badar sun bani labarin cewa adadin rundunar da suka fita da Talut su ne yawan adadin rundunar da manzon Allah ya fita da su a yaƙin Badar. Wato kaga sirrin nasara din kenan. Waɗanda Talut ya fita da su a wancan yaki yan kaɗan ne, da haka wanda suka gudu masu karanta cewa la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudi, wanda suka yi imanin suka riƙa cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. To kaga wato kamar yadda wanda din manzo Allah ya fita da su ma kaɗan ne, 310 kenan. Wato sinadarin nasara dai shine izinin Ubangiji, dan ya ce bi idnillah, da izinin Allah ta'ala. Wallahu ma'as sabirin, Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Kuma cin nasara akan sojojin musulmai ba shi ke nuna Allah baya kan su ba. Ubangiji ta'ala na kaddara ci nasara akan su saboda hikimomi masu yawa wanda ya bayani cikin suratul Ali Imran.
Jiya lokacin da muke kiyamun lalle duk mun bi kan waɗannan ayoyin da suke magana kan yaƙin Uhud. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Ma'ana dan Allah ya bayyana su wane ne mummune na gari. Mummune na gari ko su yan kaɗan ne za su tsaya akan imani, wanda ba na gari ba in sun ga an zama kaɗan sai su fita. Kaga shi yasa sai Allah ya kaddara waɗansu su mutu a cikin ku, a karkace waɗansu dan a ga sauran za su tsaya ko ba za su tsaya ba. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma domin Allah ya riki waɗansu a matsayin shahidai. Wa liyumahhisa Allahu allazina amanu, dan Allah ya tace zukatan waɗanda suka yi ragowa. Wa yamhaqal kafirin. Haka duk ga sunan gurin Ubangiji yayi bayani cikin Alqur'ani hikimomin da za su sa ku ga kuna da imani an ci nasara kan. Ina fata an fahimta. Ko kuma wani sabo da kuka yi, wani kuskure da kuka yi, sai a ci nasara akan ku dan ku yi tunani me ya jawo rashin nasara. Sabo iri kaza ne, nan gaba sai ku janye, ba za ku maimaita wannan laifin ba. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ثالثا.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة.
وقتل داود
وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Walamma barazu li Jaluta, walamma barazu, yayin da suka yi mubaraza suka fito, fito na fito kenan. Nan ga Talut da mutanensa sun fito, can gurin ga Jalut da rundunarsa sun fito. Shine barazu li Jalut da junudi, suka bayyana a gaban Jalut da rundunarsa. Wato da suka bayyana a gaban juna, qalu, sai su mummune suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrigh alaina sabran, ka malalo mana haƙuri na musamman daga gare ka, ka mamaye zukatanmu da haƙuri da juriya, wa sabbit aqdamana, sannan ka tabbatar da dugadigan mu ta yadda kada mu gudu, wansurna ala alqaumil kafirin, ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Allah ce fa hazamuhum bi iznillah, sai suka rinjaye su, suka ci nasara akan su da izinin Ubangiji. Wa qatala Dawud Jaluta, sai Dawud ya kashe Jaluta. Tun lokacin da aka faro kisar ba a yi maganar Dawud ba sai yanzu. Kaga wato ana fahimtar mazaje ne bayan an fita filin daga. Kafin a fita galibi dai akan gane masu magana, amma bayan an fita ne sai tun farkon kisa zuwa yanzu ba a yi maganar Jalut ba sai yanzu, ba a yi maganar kai Dawud ba sai yanzu. Wa qatala Dawud Jalut, sai annabi Dawud wanda yana cikin rundunar Talut ya kashe Jaluta. To bayan ya kashe shi me ya faru? Wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata, sai Allah ya bashi mulki ko ya bashi hikima, shine annabta. Wa 'allamahu mimma yasha, ya sanar da shi irin abin da ya so na wahayi da ya masa. Wato ya sanar da shi al'amura da dama, ya sanar da shi wahayi, ya sanar da shi yadda zai waɗansu al'amura. Wa 'allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum ko lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Duk wannan cikin abin da Allah ya sanar da shi, ya sanar da shi yadda zai riƙa sulken yaki, ya sanar da shi yadda zai riƙa kera kayan yaki, ya sanar da shi yadda ake sarrafa ƙarfe. Alanna lahu alhadid, amma yadda ƙarfe a wajensa kamar yadda auduga take a hannunka, ka yi abin da kake so da ita, haka yake kera abin da yake so da ƙarfe. Ma'ana dukkan wata kere-kere an riga an wuce tun lokacin Annabi Dawud alaihi salam. To shine wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. Allah ce walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan yadda Allah ke kare waɗansu mutane ba daga sharrin waɗansu mutane ɗin, La fasadatil ardu, da barna ta faru a bankasa. Ma'ana akwai mutanen da Allah ke sa su su zanto masu adalci, sai su hana azzalimi yin zalunci. Ba dan su masu adalcin da suke hana azzalimi yin zalunci ba, to da sai zalunci ya mamaye duniya, sai fasadi take ya haɗe duniya. Ina fata an fahimta. Amma Ubangiji ta'ala yana baiwa waɗansu kariya da waɗansu, sai ya kare marasa ƙarfi da masu ƙarfi, masu ƙarfin su tare musu, sai ya kare marasa mulki da masu mulki, masu mulki su hana a zalunci wanda yake mara ƙarfi. Shine walaula dafa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin 'alal alamin. Allah madaukakin sarki ma'abucin falala ne alal alamin akan halittunsa gaba ɗaya. Tilka ayatullahi, abin da aka karanto muku na baya tun daga alam tara ilal mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa zuwa nan, ayatullahi ayoyin Ubangiji ne. Ko kuma abin da aka karanto tun daga alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum uluf hazar al maut har zuwa nan, ayatullahi ayoyi ne na Allah. Natluha alayka bil haqq, muna karanta su akan ka da gaske, tare da gaskiya. Wa innaka, kuma lalle kai wannan annabi, wato laminal mursalin, kana cikin manzanni. Wannan Dawud da aka magana shine annabi Dawud alaihi salam. Wato sai ya nuna waɗancan mutane da ake magana wato sun haɗa zamani da annabi Dawud. Amma ko wata magana ta malamai da suke sun zo bayan annabi Dawud, wanda na gabatar da ita farkon magana in za ku tuno. Na ƙyale ta dan mu zo nan gurin, amma a nan gurin an nuna sun yi zamani da annabi Dawud alaihi salam. Kuma wannan ke nuna mana ashe annabi Dawud ya zo ne a tarihance bayan shuɗewar Annabi Musa. Har Ibn Kasir ke cewa ma tsakanin su zai kai shekara 1000 tsakanin shuɗewar Annabi Musa zuwa annabi Dawud alaihi salam. Dan an ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, sannan sai aka kawo kisar kuma aka ce a ciki ga annabi Dawud. Wa innaka laminal mursalin, lalle kana cikin manzanni. Sai Allah ce
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض ما كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ma'ana tilka qissatur rusuli, abin da aka ambata a baya wani sashi ne ko ɓangare ne na kissoshin manzanni. Su ko manzanni din faddalna ba'dahum ala ba'd, min fifita sashin su akan sashi. Wani ya tsara wani daraja ba don matsayin su ɗaya ba. Minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi shi da shi, Annabi Musa alaihi salam kenan. Wa kallama Allah Musa taklima wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka waɗansu darajoji masu yawa, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar Annabi Ibrahim, duk suna da darajoji masu yawa. Annabi Ibrahim an riƙe shi a matsayin khalil, wa takhadha Allahu Ibrahima khalila. Haka manzon Allah ma khalil ne, doriya akan haka kuma shine sahibu liwa'il hamd yawm al-qiyama, sahibul maqam al-mahmud wal hawd al-mawrud sallallahu alaihi wa sallam. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-maqam al-mahmud manzon Allah ne kadai ke da shi, ba wani annabi ko manzo cikin manzanni da zai yi hamayya da annabi wajen samun wannan matsayi, ko ya yi turmutsutsu da annabi wajen samun wannan matsayi, shi kadai ne mai shi sallallahu alaihi wasallam. Shine wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun baiwa annabi Isa ɗan na Maryamu al-bayyinati hujjoji, rayar da matacce, warkar da mai ciwon albaras, warkar da mai makanta, duk da izinin Ubangiji. Wa ayyadnahu, kuma mun karfafe shi bi ruhil qudusi, da ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril. Wato duk wannan wato bayyana mana matsayin annabawa daban-daban kenan. Wannan aya na nuna lalle waɗansu sun fi waɗansu a cikin su. Amma akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim na Abu Huraira. Wani musulmi suka yi rigima shi da wani Bayahudi. Sai Bayahudan wajen yin musu da rantsuwa a cikin musu sai ya ce wallahi allazi faddala Musa alal alamin.
Ina rantsuwa da Allah da ya fifita Annabi Musa akan dukkan halittu. Sai wannan musulmin ya jawo shi, sai kwaɗa masa maji. Sai kai ya kace Annabi Musa bai fa Annabi Muhammad ba. Sai aka kai kara aka faɗa manzo Allah ga abin da ya faru. Sai manzo Allah ke cewa la tufaddiluni ala al-anbiya'i ko la tukhayyiruni bainan nas ko bainal anbiya'i, kar ku fifita ni akan sauran annabawa. Yace za a busa ƙaho kiyama na tashin kiyama, sai in fito daga cikin kabarina, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da wata fila cikin filolin al'ar, wata gwafa cikin gwafannin al'ar. Ban sani ba shin an tayar da shi ne kafina ko kuma a'a dama shi da aka yi busar mutuwa bai mutu ba, an sakan ya masa da suma da ya a nan gidan duniya lokacin da ya nemi ganin Allah, aka sumar da shi bayan ya ga haske. To wannan ce ta sa kuma da aka yi busar mutuwa ta ranar tashin kiyama wadda kowa zai mutu shi bai mutu ba. Manzo Allah ce ni ban sani ba. Sai kawo wannan hadisi. Shine Ibnu Kasir ce to kaga wannan hadisin sai muga kamar ya ci karo da wannan aya. Ga shi ko hadisi ne sahihi, ba wata masakada ta da'ifantar da shi dan ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Shine Ibnu Kasir sai ya hada tsakanin hadisin da ayar cewa manzon Allah ya faɗa haka ne dan tawadu'u, ɗaya daga cikin hanyoyin kenan. Amma shi da kanshi ya san cewa ya fi sauran annabawa, amma ya faɗi wannan dan tawadu'u. Ko kuma ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cewa kar a fifita shi akan wani, in ya zanto an yi hakan ne dan a wulaƙanta wanda aka fifita din. In dan ka wulaƙanta wanda ka fifita annabi kansu cikin annabawa ne, to bai dace ba. Don wulaƙanta kowane annabi ridda, wulaƙanta Annabi Isa ridda ce mu a musulunci, wulaƙanta Annabi Musa ridda ce, fita ne daga musulunci. Da mutum zai zagi Annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa a wurin mu, wato hukuncin sa kisa ne dan ya ridda. To kaga in mutum zai fifita manzon Allah dan cin mutuncin waɗancan annabawa, to shine manzon Allah ya hana. Ko kuma waɗansu daga cikin ababen da Ibn Kasir ya faɗa wanda in kun koma za ku gani. Allah ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, da Allah ya ga dama maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, da mabiya annabawa ɗin nan ba su yi yaki ba a tsakaninsu bayan shuɗewar annabawa, tare da cewa ga hujjoji sun zo. Da Allah ya ga dama da ba su yi yaki ba, ma'ana da ba su kashe juna ba, da ba su faɗa da ba su rinka yakar juna ba, walakin ikhtalaf, amma sun yi saɓani. Fa minhum man amana, cikin su akwai wanda ya imani yawan zukan abin da annabinsa ya zo da shi, wa minhum man kafar, daga cikin su akwai wanda ya kafirce ya bijire wa koyarwar da annabinsa ya zo da shi. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma qatatalu, da ba su yi faɗa da juna ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Ubangiji ta'ala yana aikata abin da ya ga dama. Me yau ma'ana akwai koyayyar hikima cikin kaddara yadda suka yaki da juna ko suka yi faɗa da juna. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna jan hankali dangane da masu zuwa kiyamul laili, musamman mata. Ba shi halatta mace ta taho kiyamul laili sai ta samu izinin mijinta ko ta samu izinin mahaifinta ko wakilin mahaifinta. Kamar yadda bai dace ba abin da waɗansu mata suke na tahowa da yara ƙanana to azabtar da su cikin sanyi, yaro yayi ta kuka, biki samu natsuwar kin ji karatun sallah ba, biki samu natsuwar addu'a ba, biki bari waɗansu sun yi ba. Dan haka muke haɗa su da Allah, duk waɗanda suke da yara ƙanana dan Allah su rinka zaunawa a gida su yi sallar su, in sun yi a gida Allah ya karɓa. Ko mun yi musu alƙawari za mu sa su a cikin addu'a a masallaci insha Allah. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu.